Misali nan tun zuwan mu nan yau wajen shekara 14 kenan, waɗansu abu an sami sauyi a nan unguwa na wajen nau'in a ce 'yan fashi sun shigo, wannan ya kau. Illa wanda wani kes da ya faɗa faruwa wanda daga baya aka kama mutane aka ga sojoji ne suka shigo, wanda suka zo suka kashe wani makwabcin mu. Amma banda haka 'yan fashi sun daina shigowa unguwa. Ana nan ma 'yan sace-sace su ma kazalika, 'yan har da agwagin unguwa da kaji duk suka huta. To kuma har saboda haka nan sai ya zama ma da yawan mutane suna hankoron su zo su zauna a unguwar nan, saboda suna ganin unguwa ne da ake zaune lafiya. To kuma a lokacin da ma 'yan sun rigingimun ba yau wajen shekara kusan ya kai ɗaya da ya kai biyu ko na zaɓen shugaban ƙasa, yau kam kusan shekara 2 kenan ko an kusa biyu ba a April aka yi, April na bara wancan ko yau kusan shekara 2 aka yi rigingimu ɗin nan, aka mutane suka fusata suka shiga cinne-cinnen wuta. Mu kuma kaga ba abin da ya dace kenan ba. Su suka na cinne-cinnen wuta kuma aka turo sojoji suna ta harba bindiga. Muka ga kowanne da ba daidai ba ne. Su wannan ba daidai ne in ka fusata ka je ka cinna wuta a gidan mutum, kuma ba daidai ne har wallahi kai kuma soja ka je ka harbi mutum. Duk ba wanda yake daidai a cikin su. Saboda haka ba daidai gwargwado muka iya abin da za mu iya yi. Muka yi ƙoƙarin hana masu ƙone-ƙone ƙone-ƙonen, ba ma a nan Gyalle su kaɗai ba, har a duk inda 'yan uwa suke, har a Kaduna da sauran garuruwa duk sun hana daidai gwargwado. Sannan kuma waɗanda aka jijjima ciwo duk aka ba wanda zai fita, aka hana kowa fita. To mu a lokacin kawai saboda da kariya na Allah ya zama mu mun iya fita ɗin, mun iya ɗiban waɗanda aka jijjima ciwo, aka wanda muka iya musu magani daga cikin mu muka yi musu, wanda ya gagare mu aka kai su asibiti. Har ta kai ma asibiti can ba sa karɓan kowa a shika in ba mu muka kai ba, sai ni muka kai musu mutum suke karɓa. To wannan lokacin ya sa har kuma wani wanda shi aka kona masa gida ba a nan unguwan ba, alhali yana da gida a unguwan nan ba a kona ba, ya ce ya yi baƙin cikin da ya bar unguwan nan. Sai zama har so za a koran yanzu dai mutane suna hankoron su zo su zauna a nan saboda suna ganin wuri ne da suke lafiya lau. To sai wannan ci gaba ne ta wani ɓangare. Sai kuma ka sami akwai wani ɓangarori kuma wanda bai dace ba, in an sami zaman lafiya ba kuma sai kuma ka fake da shi kai wani abu wanda bai dace. Alal misali, mana da labarin wasu kamar masu gidajen haya sai suka fake da wannan suna tsawwala ma mutane kuɗaɗe. To kamata ya zama bai kamata ya zama abin da wani amfana kai ma kake amfana da shi, maimakon kai kyakkyawan amfana da shi ka zauna lafiya kuma sai ka ce bari ka yi kuɗi da shi ba. Sai ya zama wasu suna har ana kokawa ce ai suna mugun tsada sukan samu su haya. Akwai wani da yake gaya mani ya je ya kai gyaran motarsa wajen wani makaniki. To shi bai san shi ba, bai san cewa yana dangantaka da nan ba. Sai ya ji shi yana cewa to matan nan mai gidan ta sa mana kuɗi kullum, ta ƙara mana kuɗi, tana ta ƙara mana kuɗi. Ya ce to ni kuma ba wani abu yasa nake zaune a nan ba sai saboda tsaro, saboda zama lafiya ne. Ainihin nan ne kawai za ka iya fitowa ka kwanta a waje ka ji lafiya lau, ka yi kwanciyar ka a waje baka jin tsoron komai. Shi yasa muke to kaga wannan kenan. Wannan ɓangaren kuma shine aka ce mana wasu kuma so ganin cewa 'yan sanda ba su shigowa, gudun mun sha darga da 'yan sanda ne mun ce ba za su shigo ba. Ko wani lokaci da suke zuwa unguwa unguwa, su hakimin Gyalle su da masu unguwanni sun zo nan ana tunanin to in suka zo kar kuma a yi rikici, tunda suna shiga unguwa unguwa suna harbe harbe a gidaje suna kame kame. Sun ce musu to gaskiya magana shine muna da rai ba za mu bar su shigo nan, sai dai mu yi artabu. Suka ce ai abin da ba mu so kenan. Ya ce ai kar ku damu, ba za su cin muku ba sai sun kashe mu. Suka ce ai mu ba mana sai ce ai lalle da lafiyar mu da hankalin mu ba yadda za a yi soja ko ɗan sanda ya zo da makami ya shigo nan ya je gidan wani ya harbi. To haka sai na ji hakimin ce to kun ji kuma malam ya ce ba za a bar su shigo ba. Lokacin suna bi unguwan wancan nan unguwan kam lalle za mu ce ba su shigo, ko me zai faru ya faru ya faru ya faru. To shikenan Allah ya sa ba ma lokacin da suka yi sun ɗan yunkuri amma ba su iya shigowa din ba. To sai kuma wannan kaga ana mana iya ce mai ci gaba ne. Sai kuma aka sami labarin wasu suna fakewa da wannan sai a su fito fili. An ce wani ma ya taɓa gitta nan ƙofar gidan ma ya banka wuyo ya hura ya wuce abin shi, tun da 'yan sanda ba su shigo. Ce to kai kuma in an zauna lafiya kuma sai kai abin tsiya.
In ma za ka sha wiwi ne, ai bai kamata ka fito fili ka sha ana ganin ka ba, don kawai kana ta kawo. Dalilin da yasa ɗan sanda baya zuwa ba domin dama nan maɓoyan yan wiwi ba ne. Ko yana rashin yana ya hujjar da muke fakewa da shi cewa me za ka zo ka yi, muna zaune lafiya. Me za mu kace to za ku shigo ku mene? Ya za su shigo, ai muna zaune lafiya. To kaga bai kamata mutum ya fake da rashin zama lafiyan da rashin nufin da zama lafiyan kuma sai yayi wani abin da bai dace. To sai kuma aka wannan abin da ya faru, sai aka ce ana yan unguwanni na dan dambace dambace tsakanin su, ya wuce ma dambace dambace, sare sare tsakanin nan ɓangaren nan yanzu sai ya yawaita su. Shi ma sai suka taso da maganin cewa to wai yanzu ga su akwai yan sara suka a gele su, gashi mu mun hana yan sanda su zo su kama su, wai mu ba da haɗin kai wai a zo a kama su, wai saboda ainihin aka kama su ne a kai su a hukumta su. Sai muke ce musu ai to ai ba kamu da hukunci shine kawai magani, akwai magunguna iri. Domin ƙasar nan kullum su ba suna neman asalin cuta ba ne, sukan nemi yage shi ne kawai. Kamar misali, ba ku misali, kamar misali kun san tofa, wata ciyawa mai tsini, misali ta fito a gonarka, sai ka ce to ka san da take tana da naci ita tofa, sai kawai in ta fito sai ka yanke sama din, da sake fitowa ka sake yankewa, me za ta yi? Za ta sake yankewa. Kamata in kana son kai maganin tofa a gonarka, ka ciro daga tushe, ka haƙo har da jijiyan, ka cire, ka aje a kwando, in ya bushe ka ƙona. To yanzu ka rabu da tofa ke. Amma kullum ya fito ka tsige sama, ya dinga fitowa ke. To muskilan ƙasar nan kenan, kullum su ba su tunanin me tushen matsala a yi maganin sa, sai su ce in ya fito za su tsige shi, in ya fito za su tsige shi. Muka ce kamo da ɗauri ba magani ba, saboda waɗannan 'ya'yanmu ne da ƙanninmu, 'yan uwanmu ne. Kamata ya mu je mu samu wata hanya ta magance al'amarin maimakon kamo da ɗauri. Bugu da kamo da ɗauri, su kansu 'yan sandan, su 'yan sandan waliyai ne, mutanen kirki ne, alƙalan fa gidan kurkukun ba barna galiba a gidan kurkuku ana ake kangarewa. To ai wannan ba gyara ba ne kamu da ɗauri. Su 'yan sanda ɗin in sun kama za su kai kotu ne a ce an ɗaure kuma a kai kurkuku, in ya fito kuma zai ba wai shi kenan ya gyaru kenan, zai sake yi ko ma yayi wanda ya fi wannan muni. Sun ce abin da ya fi kamata a yi maganin abin ne, su ma'ana ai mutane ne, ba waɗansu halitta ne daban ba, 'yan uwanmu ne, mu kira su mana mu tattauna, mu yamu yamu mu ce wannan al'amari ya bai kamata mu yi shi ba, ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza. Ai ya fi alkhairi kuwa. Suka ce ai gaskiya ne ba. Abin da ya fi alkhairi shine mu ai mutum da Allah ya masa hankali, hankali kuma shine babban ni'iman da Allah ya ma mutum, shi ya bambanta shi da dabba.